Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne da kuke aiko da saƙon tambayanku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Sunana Khadija Ahmad Nitoto, zan jagoranci shirin a wannan lokaci. A wannan rana ma muna tare da Malam Hamza bin Ishaq, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke ƙaramar hukumar Ungogo da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Za ku iya aiko da saƙon tambayanku a kan namba 08096399266. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum malam. Ina son malam ya bani shawara ko wata addu'a da zan yi domin na rabu da mijina cikin kwanciyar hankali ba tare da na fuskanci fushin Ubangiji ba. An yi mini aure tun ina yarinya kuma bana ƙaunar mijin aka haɗa ni da shi. Na yi ƙoƙarin na ga na so shi a raina, amma hakan ya gagara. Shekaranmu 4 da aure amma har yanzu na kasa son sa, kuma hakan ya jawo ina saɓa masa, wanda hakan ya sa nake tsoron kada fushin Ubangiji ya hau kaina. Ko da yaushe ina gaya wa mijina ƙaddara ce ta haɗa ni da shi, shi ma yana gaya min ƙaddara ce ta sa yake zaune da ni, amma akwai lokaci. Malam, idan na rabu da mijina, kana ganin hakan ba zai jawo Allah ya hana ni samun miji na gari ba, ko na yi da na sani, ko kuma na rasa miji gabaki ɗaya?
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To alhamdulillah, dangane da abin da ya shafi harkar auratayya, babbar ka'ida da aka sanya ta farko tun a auratayya, ana buƙatar a samu soyayya. Domin idan babu aure, idan babu soyayya, to aure baya iya danƙo kuma baya daɗewa. Don haka ne Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya wa su waɗanda za su yi aure, mazaje da za su aura, cewa fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Ku auri abin da kuke so daga cikin mata. Kun ga abin da Allah ya faɗa cewa ma ɗaba lakum, abin da kuka ga yayi muku daɗi, man da kuka ga kuna ƙauna, zuciyarku tana so. Wannan shine ƙa'ida ta farko. Haka ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa tazawwadu a tadawlu wududal wududa fa inni mukasirun bikum al-umama yawmal qiyamah. Ku auri wato ainihin alwududa alwaduda, waɗanda kuke so kuma waɗanda suke haihuwa, saboda ranar alkiyama zan yi alfahari idan na ga tarin al'ummar da suke duka a ƙarƙashin da'awata ne, a ƙarƙashin jama'ata ne. Shi ma a wannan ƙa'idar da aka samu shine ku auri wanda kuke so. To saboda haka kai lokacin da kaga cewa kana santa, to an samu ƙa'ida guda ɗaya. Ƙa'ida ta biyu, tana son ka, domin son baya zama so sai in tana son ka. To gashi kai kana son ta, ita kuma ba ta son ka. Ta buga ka buga, ka ga abin nan ba zai yiwu ba, to sai ka ce wannan aure ba zai yiwu ba, sai ka janye daga neman wannan aure. Duk daɗin bakin da iyaye za su yi ma da baka haƙuri da yadda za a nuna ma cewa ko yarinya ce za ta haƙura, za ta warware daga baya, za ta yi kaza, kar ka yadda da wannan. Domin inda matsalar take shine sai an yi auren, haƙoƙin auren ya zama ba a same su yadda ya kamata ba. Gashi da bakinta tana bayyana cewa wato duk wasu haƙoƙi da ya kamata na auratayya ta bayar ba ta bayarwa, har tana kiran cewa ƙaddara ce ma ta sa na aure ka, shi ma yana cewa ƙaddara ce ta sa nake zaune da ke, kuma akwai lokaci. Saboda haka shawarar da nake baki a nan guri shine ki yi ƙoƙarin koma zuwa ga iyayenki, ki sake zaunawa da su idan suna nan a raye, ko kuma duk wanda yake da ruwa da tsaki akan wannan aure, cewa ni fa auren nan yau shekara 4 har yau zuciyata bata kwanta da shi ba, kuma haƙoƙin da ke kaina bana iya bayar da su. Saboda haka ina nan akan bakana na a yi haƙuri da auren nan, a janye a bani wani wanda nake so kuma yake so na, shi ma ya je ya auri wanda yake so wanda kuma take son sa. To idan aka yi haka an samu nasara. In babu iyaye ko babu wanda za su iya ɗaukar wannan nauyin ta wannan ɓangaren, to sai ki koma wajen hukumar Hisba. Idan yankin da kike a zaune wato akwai irin wannan hukuma ɗin ta Hisba, to sai a zauna da su a gaya musu ƙorafin da ake kai Na cewa gashi aure shekara 4 amma ba soyayya kuma babu haƙoƙin da ake samu. Ba kawai ƙulla aure ne ake buƙata ba. Daga cikin maƙasid na aure ana buƙatar ya zama ana ƙauna, akwai ƙauna, kina so yana son ki. Da haka ya zama akwai wannan soyayyar a ciki. Amma da zarar babu wannan daga ciki, to kaga babu abin da ya kamata wanda za a samu ya zama an same shi. Saboda Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, sai ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya ce yana daga cikin ayoyinsa da ya sanya auratayya a tsakaninku, kuma ya sanya soyayya da ƙauna a tsakaninku da tausaya wa juna. To idan ɗaya ne yake son ɗaya, ɗaya baya son sa, shi fa ba zai tausaya masa ba, ba kuma zai ƙaunace shi ba, ba za a sami yadda ya kamata a yi ba. In babu wannan hukuma ta Hizba a wajen ku, to guraren da suke da wato Islamic Council ko Muslim Council ake cewa, to irin wannan sai a je a zauna da su a gaya musu koken da ake ciki. Domin wato hukuma ce da take kula da shi'uni na al'ummar wato musulmai, don a zauna a ga yadda za a warware, ba tashin hankali ba ne ba. Kada ki ɗauki duk wani mataki da wadda zuciyarki za ta raya miki, ko wata za ta baki shawara, ko za ki gani a wani shiri ko a talabijin ko a wani abu na cewa amma na son sa, bari kawai in gama da shi, na dole dai ai na auri wanda nake so. Kar ki wannan tunanin. Ki ɗauki mataki wanda yake na fahimtar juna, wanda za a zauna a teburin tattaunawa a warware wannan aure. Kuma ki daga ƙarshe abin da zan gaya miki shine, wannan ba shi da alaƙa da idan kun rabu kuma ki ce ba za ki samu wanda ba kya so, wanda kike so ba, ko kuma wannan abin zai zama kin yi wani laifi ne da laifin zai ta binki, ya zama kin rasa ma mijin aure, ko kuma ba za ki auri wani ba, ko a duk ba shi da alaƙa da wannan. Dama ƙa'idar tun a farko aka batta shine soyayya daga kowane ɓangare. Wannan shine abin da ake buƙata a samu. Saboda haka lallai lallai ki yi ƙoƙarin wajen zaunawa da duk wanda kike ganin zai iya kawowa, wato zai iya shigowa ciki don ya zama wannan aure an raba shi, ko kuma an tattauna da ke ta yadda za ki iya haƙuri. In akwai abu da kike ganin in an miki za ki iya haƙura, to sai a duba a ga yiwuwar wannan abun da za a yi. Muna fata Allah ya mana jagora. Na'am.
Assalamu alaikum malam, na aiko tambaya ta daga garin Saudiyya. Akwai 'yar uwata wadda aurenta ya mutu. Kamin ta gama idda ta kama soyayya da wani. Hakan yana zuwa hira wajenta kuma yana yi mata kyauta, suna hirar soyayya. Yanzu kuma ta gama idda, Allah ya ƙaddara sun yi aure. Shine hankalinta ya tashi da take son a raba auren. Daga baya da ta ji ba a neman aure idan mace tana idda. Don Allah malam a yi mata bayani ya matsayin aurensu, kuma ba abin da ya taɓa shiga tsakaninsu na fasikanci lokacin da yake neman aurenta.
To, shi ma wannan an riga an ɓata lamari tun daga farko. A ƙa'ida idan aka ce aure ya mutu kuma akwai idda ana yi, to kada wani mutum ya zo ya nemi aure a cikin idda. Saboda haka sai ka bari sai har ta gama idda ta sai ka yi. Ko da yake malamai sun yi saɓani wajen cewa menene neman auren a cikin idda. Abinda wato aka ba da dama, za a iya yin jirwaye mai kamar wanka na nuna kana ciki, amma dai ba cewa kai wancan ni ina son ki zan aure ki ba, amma dai ka ɗan yi wata 'yar kyauta, 'yar wata alama da take nuna kana nan, in an gama idda a sanar da kai. To tun da auren nan naki ya riga ya an ƙulla shi kuma har an zauna tsawon wani lokaci, to mu ƙaddara cewa lokacin da ya nemi auren nan, wato ba magana ce ta ya fito ya ce yana so ba, ya nuna dai alama yana son ki, don haka yakan zo ku ɗan gaisa ya wuce ya tafi, kuma daga baya aka yi wannan aure. Sakamakon an yi auren nan ana zaune lafiya lau. To a kwantar da hankali a ci gaba da zama shine abin da zai fi bayar da kyakkyawar wato fa'ida akan wannan auratayya. Amma magana a ce a'a ai shikenan kawai tunda ya taɓa magana da ita a warware aure a yi kaza, wannan ba za a samu fa'ida da ya kamata a samu ba. Kuma za a samu auren mutane da dama waɗanda wato a ƙarƙashin irin wannan yake, tunda an riga an ƙulla shi a tafi. Asalin ƙulla aure ba shi shari'a take kallo ko da yaushe ba, tana kallon maslahar da za ta biyo baya ne. Misali yadda za hankalinki zai kwanta, ai akwai wanda ma ba a tsarin musulunci auren nasu ya kullu ba, da ba ma musulmai ba ne ba, a can suka ɗaura aurensu a tsarin addinin da suke a kansa na baya.
Wanda gaba ɗayansa za ka ga tsarin ya sha bamban da na musulunci. Amma da ɗaya daga cikinsu ya musulunta, wani ma ya sake biyowa ya musulunta, sai ka ga an tabbatar musu da aurensu irin wanda suka yi a lokacin da ba na musuluncin ba. Ashe shari'a ba ta kallon yadda auren ya taho. Babban abin da shari'a take kallo shine a yanzu auren yana nan, sai a ci gaba da gudanar da zamantakewa kuma a kula duk da haƙoƙi. Da haka ki kwantar da hankalinki insha Allah. Da fatan Allah ya mana jagora. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum malam, ni ne ina WhatsApp group sai na ga wata budurwa a ciki, sai na yi mata magana akan soyayya, ta kuma yadda kuma ta amince za ta aure ni. Kuma a gidanmu ba wanda ya santa, ni ma kuma ban santa ba. Sai dai na tura mata hotuna na, ita ma ta turo min nata. Malam, zan iya auren ta?
To, budurwar WhatsApp ba za a ce bata halatta ba, ta halatta. Sai dai ka ganta yadda ya kamata, ta yadda in ta zo ba za ka riƙa cije baki kana da na sani ba. Wannan shine babban abin da ya kamata a sani. WhatsApp dai da ya zo yana siffanta abubuwa, kuma kamar yadda za a iya ciniki a cikinsa, a nuna ma yanayin kaya, yanayin injina, yanayin komai, ka saya ka biya. To haka macen da ka gani a ciki kaga ta yi maka, za ka iya aura. Amma shawarar da nake baka, yana da kyau ka je ka ganta da idanunka sosai sosai. Wani ya zo ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ainihin ya yi aure ko zai yi aure. Sai manzo Allah ya ce, hal nazarta ilaiha, ka ganta wadda za ka aura din? Ya ce bai gani ba. Ya ce a'a, to ka je ka ganta, domin mutanen Madina idanuwansu suna da wata wato yar tawaya a idanuwansu, don ka tabbatar haka take, tana da wannan matsalar ko ba ta da shi. To saboda haka budurwar WhatsApp ta yi hoda, ta sanya jagira, ta sanya katamburi, ta sanya menene da shauransu, ta rangada hoto da kyamara, abin nan ka ganta kyal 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 kyal, hoto ya yi kyau, an zo, amma baka sani ba ashe kafafunta, yatsunta wani kan wani yake, a ciccure suke a haɗe, ko kuma kafafuwanta duka dama ne ko dukansu hagu ne, ko kuma tana tafiya ba yadda kai kake so ba, ko tsawonta bai kai yadda kai kake so ba, ko kuma gajartarta wato bata kai yadda kake so. Ta iya ka san wani gajeriya yake so, wani ko ya fi so ya sami yar doguwa haka. To duk baka ga wannan ba fa, iya fuska ta ɗauko, ko hoto ne aka ɗauke shi iya rabin habodi ɗin nan aka turo maka, baka ganta yadda ya kamata ba. Sannan ka ji muryar ta, ba muryar na'ura ba, baki da baki kun yi magana ka ji, ba tsamin baki ne da ita ba, domin kar ta zo ta yi magana ta saka a na'ura a gyara a turo maka, sai an zo auratayya, aure kuma ya zo ya ki daɗin azanci. To saboda haka duk dai wayannan abubuwan ina kawo maka su ne saboda ta iya yiwuwa sai an zo an zauna da ka kalle ta kace to ai ni da wannan goshin ni ban san haka yake ba, ni wannan kaza kaza, kuma aure wata ɗaya wata biyu ya lalace saboda haka. Amma idan ka gamsu da komai da komai, kaga tafiyarta, kaga tsayuwarta, kaga dirinta, kaga yadda take, ta yi maka, ba wata matsala, ba komai, to ya halatta a yi aure ta wasu, babu wani abu. Amma dai sharaɗi shine ka gamsu ta yi maka. In ta yi ma alhamdulillah, in ba ta yi ba to akwai gyara ƙwarai da gaske. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum malam, tambaya ta shine wankan janaba nake so a yi min bayanin yadda mutum zai gabatar da shi ta hanyar amfani da famfo wanda yake zubowa daga sama. Ta ya zan yi amfani da wannan ruwan idan na shiga yana zubowa a kaina?
To idan ya zama wajen da mutum zai wanka waje ne da yake da irin abin nan da ake cewa shaya, wato da take ake kunnawa ruwa ya zubo ta sama, ko kuma dai irin banɗakuna dai da suke zubo da ruwa ta sama, ba a zube yake a ƙasa ko a buta ba. Na farko dai abin da za ka yi daga farko, ka yi ɗahara. Da ka shigo banɗaki za ka yi ɗahara, bayan ka yi ɗahara sai ka yi arwalla, bayan ka yi arwalla sai ka kunna wannan wato famfo kamar yadda ka faɗa, ya riƙa zubo ma, wato ka wanke duka jikinka. Idan ka yi ƙoƙarin wanke ɓangaren dama ka gama da shi, ka dawo ka wanke ɓangaren hagu ka gama da shi. In ka yi haka alhamdulillah ya yi. Idan kuma ka haɗa duka jikinka ka wanke ko ina da ko ina, bayan yin ɗahararka da yin arwalla ka wanke jikinka ko ina da ko ina, wankanka ya yi. Idan ma daga zuwanka arwalla ka ɗahara ka fara yi, da kai ɗahara kawai sai ka buɗe famfo ruwa ya zubo a jikinka, Kawai ka cuccuɗa ko ina da ko ina, ka wanke, ka tabbatar ruwa ya shiga duk inda ake buƙata ya taɓa, ya taɓa, ka wanke, to wankan ka yayi, babu wata matsala. Babban abin da ake so, abu na farko dai ka shigo da niyyar wankan janaba, zuciyarka ta ƙudurta cewa wankan janaba ka zo. Abu na biyu kuma ya zama kayi ɗahara. To na uku kuma sai wanke jiki gaba ɗaya. Wannan shine abin da ake so a yi. Allah ya taimake mu.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi daga Matashiya TV. Za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku a kan lamba 08096399266.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
Assalamu alaikum malam, ina da tambaya. Ina da yawan sauraron wa'azin malamai daban-daban. Malam, zan iya amfani da fatawoyinsu ga baki ɗayansu?
To alhamdulillah, tunda kana sauraron malamai ko kina sauraron malamai daban-daban, za ki iya amfani da fatawoyinsu mana. Ai ba a ware wani malami aka ce shi ake amfani da fatawarsa wani ba a yin amfani da ita ba. Sai dai kawai inda aka samu matsala, inda wani ya ce za a yi, wani ya ce ba za a yi ba. To a wannan ne ake tsayawa a ga cewa kowanne mutum daga cikinsu wanne bayani ya yi wanda ya fi kusa da abin da ake so a tabbatar da shi. Idan wani mutum ya ce ya halatta a ci kaza ko kuma a aikata kaza, wani ya ce bai halatta ba, to dalilansu ake kallo. Wanda ya zo da dalilin da ya fi inganci, to da shi za a yi riko da shi. Ko da ku akan wace mazhaba ya yi fatawa da ita, za a yi riko da shi, mutukar dalilansa su ne suka fi inganci. Idan kuma ya zama wato kawai duka abu ne wanda fahimta ce, da wanda ya ce a yi da wanda ya ce a bari, kowa daga cikinsu ba mai takamaiman dalili, kowa fahimtarsa ya faɗa gwargwadon yadda Allah ya sa ya gane wannan abu, to a wannan lokaci za ka iya amfani da wanda ka ga ya kwanta maka a cikin zuciyarka. So da haka babu wanda aka ware shi za a ɗauki nasa, wani ba za a ɗauki nasa ba. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi. Sunana Laminu daga Libya. Ina da tambaya kamar haka. Akwai mai gidanmu da muke wa aikin shago. Idan an kira sallah a masallaci sai ya ce a tsaya a yi sallah a gida. Idan ba mu je masallaci ba, babu laifi a kanmu?
To wannan akwai laifi ƙwarai da gaske, dan ba zai yiwu ba a ce kullum kai baka zuwa sallah jam'i. Zuwa sallar jam'i abu ne mai matuƙar muhimmanci, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a cikin hadisi ingantacce, Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi, kuma al-Imam Malik Allah ya masa rahama shi ma ya kawo wannan hadisi a cikin Muwatta, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Shaura kaɗan idan lokacin sallah ya yi in sa a kira sallah, in sa wani ya wakilce ni a tayar da sallah a fara. Ni kuma in ɗebi wasu mutane mu kunna wuta a jikin itace mu zagaya gidaje. Idan muka zo gidanka muka ce wane yana nan, in ya ce eh yana nan, mu kunna wa gidan wuta saboda bai halarci sallah ta jam'i ba. Saboda haka sallar jam'i abu ne da yake wajibi mutum ya je sallar jam'i, sai dai idan da uzuri. Inda uzuri shine zai zauna bai je sallar jam'i ba. To amma shi wannan ya riga ya nuna muku kullum haka za ku yi, ba za ku je jam'i dai ku yi sallah a gida. Kullum haka za ku sai dai ku je ku yi sallah a gida. To wannan bai kamata ba. Inda yadda za a rufe shago a je a yi sallar jam'i a je a yi. Idan kuma shago ba zai rufu ba saboda ana fito da kaya ƙofa a tara kaya ba yadda za a yi a rufe shi, to sai wanda za su je sallar jam'i su je, wani kuma ya zauna a nan yi sallah, shi ma wata rana wani ya tsare, wasu kuma su je su yi sallah. Ya zama dai wanda zai tsare din yau ya taɓa tsarewa kuma sai an yi wasu kwanaki kafin ya sake tsarewa. Wannan shine abin da ya kamata. Sannan shi mai rumfa shi ya kamata ku zauna da shi ku nuna masa muhimmancin zuwa sallar jam'i. Kaga idan ya hana aje wannan sallar, to ya kuma ga sallar juma'a wanda za a tafi ma nesa a je a yiwo ta a dawo, in dai ya hana aje a zahar la'asar, to kaga ba zai bari aje sallar juma'a ba. Saboda haka yana da kyau a zauna da shi a fahimtar da shi. Na tabbatar musulmi ne tunda dai ana maganar Libya shauransu, kuma zai fahimta in Allah ya yarda. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum malam, shin ɗan Najeriya ya halatta ya yi hijira?
To ɗan Najeriya ya halatta ya hijira, ya danganta a inda yake. Hijira ai kamawa take yi. Akwai hijira wadda take wato ta shari'a, wadda za ka bar garinku inda ba a yin addinin musulunci ka tafi wani gari da ake yin addinin musulunci, inda za ka samu sakewa don kai addinin ka yadda ya kamata. To idan wannan kake nufi, to ɗan Najeriya babu wata hijira da zai yanzu daga ƙasar wato Najeriya zuwa wata ƙasa don yana so ya gudanar da addini. Domin duk addinin da yake buƙata zai yi a wata ƙasa ana yin sa a Najeriya, kuma yana da wannan damar, ba wanda ya hana shi. Idan kuma kana magana hijira kawai da sunan hijira, to ai akwai guraren da tashin hankali yake zuwa. An samu tashin hankali a area da kake, ana kashe-kashe, ana kama mutane, ana cin zalin al'umma, to ana irin waɗannan abubuwa. To wannan babu laifi sai ka yi hijira daga nan ka koma gurin da ake zaman lafiya, inda za ka yi addininka, ka zauna lafiya da iyalanka da kuma jama'arka da komai da komai naka. Saboda haka idan irin wacce hijira ce babu. Idan kuma wannan ce hijira ta tashin hankali, to lallai ɗan Najeriya zai iya yi idan gurin da yake akwai tashin hankalin da ba zai iya zaunawa ba. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum malam, ina yi malam fatan alkhairi. Tambaya ta ita ce malam, shin ina bambancin in mutum ya ɗauki ruwa da niyyar zai sha sai ya ce bismillahi zai sha giya, menene amsar? Kuma ina so a bani amsar in mutum ya ɗauki giya zai sha sai ya ce bismillahi zai sha ruwa, ya halatta a matsayin ruwa ya sha ko kuwa dai? Tambaya daga Abul Fatahi ɗan Nijar mazaunin ƙasar Libya.
To Malam Abul Fatahi mazaunin ƙasar Libya ko mutumin Nijar. Malamai sun tattauna akan wani matsala a lokuta daban-daban, kuma ba tare da tsawaitawa ba abin da zan gaya ma, baya halatta mutum ya ɗauki ruwa ya ce zan sha giya. Domin shi yanzu a nan niyyarsa giya yake so ya sha, bai samu giya ba, ya samu ruwa zai sha ta ne, zai sha wannan ruwa ne a matsayin shan giya. To wannan bai halatta a gare shi ba, domin niyya da ita ake wa mutum hukunci. Manzala sallallahu alaihi wasallama cewa innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Kowanne aiki ana saka wa mutum da shi ne gwargwadon niyyar da yi, kuma kowanne mutum da irin niyyarsa da ita ake kama shi. To wannan ruwa ne sai ka ce kai ka kudirce shi giya ne ka sha shi, duk da a zahiri ba giya ba ne ba, amma kai ka ce giya ne kuma ka sha shi a haka. To wannan kuma giya ce, sai ka ce wannan ruwa ne za ka sha shi a matsayin ruwa. To wannan ba zai yi ba. Ai giya giya sunanta, kowa ya riga ya san giya ce, ba za ka sha ta da sunan cewa ruwa ne ba. Idan aka ba da wannan ƙofar, to an buɗe ƙofar wanda zai zina ya ce na bismillahi ni ma wannan halal ne a gare ni, wanda zai ci mushe sai ya ce bismillahi wannan naman halal ne a gare ni, wanda zai sata shi ma sai ya ce bismillahi wannan wato satar halal ne. Kaga ya mai da duk wani abu na haram kawai yayi niyya ya mai da shi halal. Kaga kuma wannan niyya ba za ta wanke abu daga matsayinsa na yadda yake ba.
Amma saddan lidhari'a, to ba za ka iya ɗaukar abin da yake na halal ba ne ka jefa shi a cikin haramun ya zama wato kaya haka. In kaya haka, malamai suka ce to har yanzu wannan abun ka aikata laifi, kuma akan laifin za a kama ka, domin kai so kake ka aikata wancan laifin, samun dama ne ba kai ba, shi yasa ka yi amfani da iya abin da yake hannunka ka mai da shi laifi. Allah ya kiyaye. Wallahu a'lam.
Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan rana tare da Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke ƙaramar hukumar Ungogo cikin ƙwaryar birnin Kano. Za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku ta lamba 08096399266. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin wanda suka sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, Ahmad Sulaiman, sai kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad nake cewa Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji.